علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama, idan ba a manta ba, karatunmu na jiya mun yi magana ne akan abu biyu, shine kasancewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma'a khalqihi, da kuma kasancewar Ubangiji ta'ala
Daga wajen
da kasancewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa a saman halittarsa. Akan haka muka yi karatu, wanda muka ce wannan ɗin yana nuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tare da bayinsa da iliminsa da kiyayewarsa da kulawarsa da taimakonsa. Wani gurin ana faɗin Allah yana tare da kai, abinda ake so a nuna maka, ka kwantar da hankalinka, kiyayewarsa tana tare da kai, musamman a halin firgici ko halin tsoro. Misali daga ciki, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayin da ya aiki Annabi Musa zuwa gawa, zuwa ga Fir'aun, saboda yanda aikin yake da wahala, Fir'aun ya ce, ya Ubangiji, a sa mun mataimaki. An gane?
Wa ya ce haka?
Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, a sa mun mataimaki. Afwan.
Yawwa. Yasa ai.
Wannan shine sabaqul lisan din. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, a samu mataimaki, kuma mataimakin dan uwana za a samu, Harun. Allah ce ba matsala, na zaɓi ɗan uwanka Haruna ya zama shi ma annabi, ya je ya taimaka maka wajen isar da sako zuwa ga Fir'auna. Shi Fir'auna saboda taurin kansa da wayar sha'aninsa, annabi guda aka tura ma, amma sai ya ji tsoron zuwa, sai da aka haɗa biyu. An gane? To inda nake so in zo, saboda kasancewar akwai ɗarɗar wajen tinkararsa. Kun gane? Sai Ubangiji ta'ala ya ce, ku je wajensa, izhaba ila fir'auna. Wannan tasniya ce, ku tafi ku biyu zuwa ga Fir'auna.
Na'am.
Kuma duk abin da zai faru, Allah ce kar ku ji komai, innani ma'akuma. Nan ne karatun yake.
Na'am.
Innani ma'akuma asma'u wa ara. Ni ina tare da ku, ma'anar wannan ina tare da ku din, na san ko me zai faru, kiyayewa ta tana nan tare da ku, ba abin da zai same ku. Ina jin kuma duk abin da za ku faɗa mar da abin da shi ma zai gaya muku, kuma ina ji ina gani. Da haka kaga wannan ma'iyyar a nan gurin ma'akuma, ina nan tare da ku da ƙarfafawa ta da kiyayewa ta da kulawa ta. Ina fata an gane.
Insha Allah.
Haka kuma yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya tafi Madina, tafiya ta yi tafiya, abin ya kai ga har sun ɓuya a cikin kogo da ma'aikin Allah da sai na Abubakar. Ga masu bin sawunsu sun taho, suna bibiyar su, suna bibiyar su, suna bibiyar su, suna cikin kogo sun ɓuya, ga mutanen sun zo kusa da su. An gane? Sai na Abubakar ya ce ina jin tsoron za su gamu. An gane? To sai Allah yake ba mu labari, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da manzon Allah yake cewa da abokin nasa sai na Abubakar kenan, la tahzan, kakkai bakin ciki ya abokina Abubakar, inna Allaha ma'ana, Allah ta'ala yana tare da mu. Ma'anar yana tare da mu, zai kiyaye mu, zai kula da mu. Ina fata an gane.
Duk da yana can saman sama.
Eh, Yana saman sama, amma kiyayewarsa da kulawarsa tana nan a tare da su. Don haka wani lokaci in aka ce Allah yana tare da ni, to abin da ake nufi zai kiyaye na, zai taimake ni. Haka muna faɗa a Hausa, muna cewa mai gaskiya yana tare da Allah. A Hausa muna faɗin haka. Duka wannan misalai ne ƙari akan abin da muka faɗa jiya da yake nuna in Allah ya ce yana tare da mutum, to ta iya zamowa yana tare da shi da iliminsa da kulawarsa da kiyayewarsa da taimakonsa. An gane? Yayin da Annabi Musa, Fir'auna ya biyo shi, an gane? Ya haɗa rindina, ya ce a bi su, su kuma shi kuma da shi da 'yan almajiransa, Banu Isra'il kenan, su ma sun fita daga gari domin su guje, su gudu, su tsare rayukansu da mutuncinsu. Ga Annabi Musa can gaba da mutanensa, ga Fir'auna can baya. Mutanen Annabi Musa in suka waiwaya baya, suna hango ƙura ta Fir'auna da rundunarsa, suna jiyo ihunsu. Kun gane? Mutanen Annabi Musa su ce, "Kai, yau ba mun shiga ganga, inna lamudrakuna, mutanen nan tare da mu za su." A yayin da suka ɗebe haso, suka sare, suka rinka cewa inna lamudrakun, tarar da mu za su, kuma in suka tarar da mu babu labarinmu. Me Annabi Musa ya ce da su? Ku kwantar da hankalinku, inna ma'i rabbi sayahdin, inna ma'i rabbi sayahdin. A tare da ni akwai Ubangiji na. Ma'anar Ubangiji a nan gurin da zatinsa? A'a, kiyayewar Ubangiji na tana tare da ni, da sannan Allah zai ba mu mafita. Jama'a, can baya abokan gaba,
kuma ga ruwa.
Nan gaba kuma ruwa. Ruwan kuma faɗinsa ya kai ba gurin zagayewa hagu, ba gurin zagayewa dama. Yanzu ina za a, ya za a yi wajen haye ruwa? Ko baya za a koma, ko tsaya za a yi sitar da mu? Ba wanda ya sani. Shi kansa Annabi Musa caye imaninsa da Allah, ya ce Allah zai ba mu mafita, amma shi ma bai san mafita ba a daidai lokacin. Sai da suka je gaɓa kogi, wancan sun kusa zuwa, su kuwa sun je gaɓa kogi. Ya Ubangiji, ya za a yi? Shi dai yayin Ubangijin ladabi, yana jiran ikon Allah kawai. Kun gane? Sai aka ce idrib bi asakal bahr, wannan ruwan na gabanka, sa sandan nan na hannunka ka dake shi kawai. Yanzu in ka daki ruwa, ba kawai can za ji ba. Imaninsa da ubangijinsa, ya je gaɓa kogi yadda ki ruwan, irin wannan camɓal ɗin kawai, fanfalaka fakana kullu firqin ka ɗaudil azim. Kawai ruwan sai ya tsage, sai nan ɓangaren ya zama kaman dutse, nan ma sai ya zama kaman dutse, tsakiya kuma ga hanya. Sai Allah ya ce ku shiga ta nan ku ci. Kawai da shi da mutanen sai suka shiga ruwan nan da ƙau da ƙau da ƙau da ƙau da ƙau, sai da suka tsallake. An gane? Da suka tsallake, sai Allah ya bashi a yanda yake. Sai Fir'auna ya zo. A'a, shi da kansa ga hanyar da suka bi, ya yi mamaki a zuciyarsa, amma girman kai da ɗagawa irin na kafirci, sai ce ku duba ku gani, shi kansa ruwan nan ya san za mu zo. Haka ya ce da mutanensa, ku duba ku gani, shi kansa ruwan ya san za mu zo, ya buɗe mana hanya, mu shiga kawai mu wuce. Saboda haka suka shiga da ɗagawa da ɗaga hanci da girman kai. Sai da aka bari sun je tsakiya, sai Allah ya ce ruwan ya koma inda yake. An gane? Muhalli shahid, inna ma'i rabbi sayahdi. An gane? To don haka wannan daɗi ne akan abin da muka faɗa na jiya. Duk inda Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da wanda suke jin tsoronsa, ana nufin yana tare da su bi ta'ayidihi wa ri'ayatihi wa hibzihi wa ilmihi. Ya san halin da suke ciki, shi yake ƙarfafa su, shi yake kiwon su, shi yake kiyaye su. Ina fata an gane. Amma wannan baya nufin wai ga Allah ɗin ga su. Ina fata an gane.
Hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Arba'unan Nawawi ya ce ya gulamu, ma'ana manzo Allah yake gaya wa Ibn Abbas, ya gulamu, ya kai yaro, ihfazillaha, ka kiyaye Allah. Ma'anar ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Ubangiji. Tajiduhu tujahaka, wa fi riwayatin tajiduhu amamaka. Ka kiyaye dokokin Allah, zaka samu Allah gaba gare ka. Menene ma'anar zaka samu Allah gaba gare ka? Zai jagorance ka. Duk abin da zaka yi sai ya taimake ka kai daidai. Duk abin da zaka yi sai ya taimake ka kai a cikin sa'a. Wannan shine tajiduhu amamaka. Amma ba ana nufin Allah din ne a gabanka yake jagoranta ka duk inda zaka kuta fitar ba. Wannan karatun wazi. Tsokacin da za mu ƙara yau akai shine, to yanzu sai ka ce ala gafarta malam, to kai ai ga Allah a ya faɗa a cikin Qur'ani, ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Yanzu da Allah ya ce yana kusa da mai roƙonsa,
Ujibu da'wata da'i idza da'ani.
Ujibu da'watu da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a, ina amsa kiran mai kira, idza da'ani, idan ya kira ni. To ga Allah ya ce yana kusa da mu, kai kuma ka ce yana sama. Ko kun gane? To wannan din da irin karatun jiya ne. Kusancin da yake faɗa yana kusa da kai, ma'ana yana jin abin da kake faɗa, ma'ana yana da ikon taimakonka. Kun gane? Amma ba ana nufin kusancin wai gashi ga ka a zaune ba ne. Haka wannan din ma ko a Hausa muka ce, nace wannan makusanci ne, me nake nufi?
Ɗan uwan.
Wani mutum ne da nake da alaƙa da shi Ta yan uwantaka ko kuma ta mu'amala, amma ba wai ina nufin da nace makusanci na ba gani gashi a gurin zama kullun tare muke.
Ta ƴan uwanka.
Wannan akwai gwaranci a ciki. Da haka da Ubangiji ta'ala ya ce wa idza salaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni, dangane da ni, fa inni qarib, ce ne musu ni a kusa nake. Ujibu da'watu da'i idza da'an. Wannan yana nuna kusancin nan ta fuskar ya san halin da kake ciki, ya ji me kace, kuma yana shirye da ya taimake ka. Ina fata an gane.
Ga mata ma kada sami Allahu qawlan lati.
Kware kwa. Wannan Khawlat yayin da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take complain, Ubangiji nan da nan ya turo mala'ika ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji maganar wannan wacce take tattaunawa da kai fi zawjiha, ai fi sha'ani zawjiha, akan sha'anin mijinta. Wa tashtaki ila Allah, tana kawo complain zuwa gare ka abin da mijinta ya mata, tana kawo ƙara zuwa ga Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawa. Magana da take faɗa, maza Allah ya ce da ita kaza, ita ta ce kaza, Allah sai ya aiko mala'ika ya ce Allah ya ji tattaunawa ku. Wannan yana nufin Allah yana cikin gidan? Bal inna ma ya daidaita akan al'arshinsa, amma yana jin wata tattaunawa duk da za yi a duniyar nan ko a wani gari ne. Ina fata an gane. Jama'a, abin da yasa muke faɗaɗa bayani akan wannan irin ayoyi, ayoyi, ayoyi da hadisai, saboda akwai wata matsala a wannan babu wanda suke cewa Allah yana ko'ina. Suna amfani da wannan abun ba, wannan maganar da suke faɗa suna amfani da ita wajen ɓatar da al'umma. Kamanya daga cewa Allah yana ko'ina ɗin, sai a ce Allah ɗin kuma yana jikin kowa. Ko ba gani ba ne? Wannan ɗin ne ya sa wasu daga cikin masu wannan aƙidar suke, wani daga ciki ya fito yake cewa kar ku zargi masu bautar gumaka, su ma bautar Allah suke.
Inna lillahi.
Masu bautar gumaka, wai wanda Allah ya saukar da ya aiko annabi, ba annabi ba annabawa, ba annabi ɗaya ba annabawa. Allah ya aiko annabawa, turka-turkar da Annabi Ibrahim ya yi har yayi ya ƙare, da me ya yaƙi? Masu bautar gumaka. Har zuwa kan Annabi Muhammad ɗin, da suwaye yaƙi? Gumaka. Ka'aba ɗin nan gaba ɗayanta gumaka ne a jinjingine, girka-girka ake bauta musu. Sai lokacin da aka ci Maka da yaƙi, manzo Allah ya zo aka sassara su, Ya rinka sare su yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Duk annabawan da Allah ya aiko, abin da suka yi yaƙi da shi kenan. Amma yau wani sai zo ce masu bautar gumaka ma a daidai suke. Sai ya ce hujjarsa wai Allah yana cikin gunkin ai. Wannan shine matsalar, a ce Allah din yana ko ina. Garin cewa yana ko ina din, gashi nan har an ce wai yana jikin kowa, wai Allah din yana sauka a jikin kowa. Dan haka kowane mutum zaka iya ce ma Allah, saboda akwai Allah a jikinsa. Dan haka in mutum ya je ya yi sujada a gunki ko ya yi ruku'u a jikin gunki, to wai Allah yana jikin gunkin, dan haka wannan sujada da ruku'un daidai yayi. Dole a faɗa maka yadda Allah ya siffanta kansa, ya tsarkake kansa, domin imanin kai kafu akan cewa Allah ya daidaita a sama, iliminsa ya shiga ko'ina. Jama'an, kun gani?
Akwai wani ɗan bid'a ma yake wai shi yana da lamba Allah. Ka gane? Wai ya kula.
Haka za ka ji maganganu na rashin girmama Allah ɗin kala-kala. Allah ya kiyaye. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lissahaba, yayin da ya zo ya samu sahabbansa suna ambatan Allah, kowanne yana daga sauti, yana daga sauti. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sassautawa kanku. In za ku ambaci Allah, ku ambace shi a hankali, a nitse, ba sai kun ɗaga murya ba kun yi hayaniya. A hankali kuma a nitse. Fa innakum la tad'una asamman, domin ku ba kurma kuke kira ba. A ka'idar da wannan da yake gabana da wancan da yake ƙarshe, idan zan kira su, ai akwai bambanci wajen sigar kira. Wannan zan kira shi a hankali dan gani gashi, wancan zan kira shi da ƙarfi dan ya jiyo. To sai manzo Allah ya ce in za ku kira Allah, ku kira shi a sannu, baya buƙatar ku ɗaga murya akan cewa a nesa yake, bal inna ma huwa qarib, a kusa da ku yake, kuma ba kurma ba ne. Manzon Allah da ya ce a kusa da ku yake kuma yana jin ku, wannan baya nuna Allah din yana nan a zaune a gurin. Bal inna ma shi jinsa ba irin na ɗan adam ba ne. Wataƙila da na kashe lasfikan nan yanzu sai ya zama 'yan bayan can ba sa jewa, domin jin su na 'yan adam. In ka zagaya nan gurin yanzu ka faɗa min magana ban ji ba, domin ji na na ɗan adam ne. Ma'ana jin yana da shamaki kuma yana da limit. Kun fahimci maganar? Wannan jin ɗan adam kenan. Amma Allah jinsa ba shi da limitation. Abinda ka tattauna a zuciyarka fa, kan bakin ya faɗa Allah ya ji. Kun gane? To wanda yake da irin wannan jin, ai baya buƙatar da za a ambace shi a ɗaga sauti, a ɗaga murya, ai hayaniya. Ina fata an gane. Sai manzon Allah ya ce wala ga'iban, ba kuma fakakke ba ne. Kaga inda suke fakewa fa su shi wa Allah ba kurma ba ne, wala ga'iban, ba kuma baya gurin ba, bal inna ma yana gurin. To yana gurin din, su kuma sai su ce da zatinsa. Kun gane? Wanda ahli sunnan duniya da salafus salih gaba ɗaya abin da suka tafi akan da iliminsa, yana gurin da iliminsa, ba yana gurin da zatinsa ba. Nan ne fa rigimar take. Kaga hadisin kai tsaye abin da ce wala ga'iban, Allah ba baya gurin ba ne, bal yana nan. Iliminsa da jinsa da ganinsa da kulawarsa suna gurin. Shine karatu. Sai ce walakin alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi. Wanda kuke roƙa ɗin nan, wanda kuke kira, ya fi kusa da ɗayan ku sama da wuyan taguwarsa. Idan mutum ya hau taguwa, ai wuyan taguwar nan kusa da shi yake. Kai wani lokacin ana gangarowa ma daga kan taguwar inda ake hawa a zauna a wuyan. To ya fi wuyan taguwar ɗayan ku kusa da ku. A wani gurin ma aka ce wa huwa aqrabu ilayka min hablil warid. Allah ya fi kusa da kai sama da jijiyar wuyanka. Jijiyar wuyanka a jikinka take ko? To Allah ya fi ta kusa da kai, amma da me? Da iliminsa da kiyayewarsa da kulawarsa. Ina fata an gane. Yace wa ma zakara fil kitabi was sunna min qurbihi wa ma'iyyatihi. Mala ya ce abin da aka ambata a littafin Allah Duk waɗannan ayoyin da muka yi ta karanta da wanda ma ba mu karanta ba, wasu sunna da abin da aka karanta a cikin hadisai da yake nuna Ubangiji yana kusa da kai, da ake yake nuna Ubangiji yana tare da kai, la yunafi ma zakara fi min uluwi. Duka wannan bai kore kasancewarsa a sama ba, bai kuma ci karo ba. Zatinsa ne yake a can, iliminsa yana ƙasa. Ina fata an gane. Wa fawqiyatihi, da kasancewarsa sama da kowa, fa innahu subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamislihi shay'un, babu wani abu da yake kama da shi, fi jami'i nu'utihi, dukkan labaransa. Wa huwa aliyun fi dunuhi, yana can a sama, amma kuma a wajen kusancin bayi yana nan kusa da su. An gani? Idan aka ɗauko maka gundarin ayoyin ba a yi maka fassara ta magabata ba, sai a ruɗa ka. To ai amma Allah gabata malam, gashi nan Allah ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Wannan yana daga cikin ayar da suke fakewa da ita. To wannan ilahun din ana nufin mai iko ne, mai kudura ne a sama, kuma mai kudura ne a ƙasa. Ina fata an gane. A nan gurin ikonsa da ƙudurarsa shine ya game ko ina da ko ina. Ina fata jama'a sun gane. Don haka wannan babi ne na a saurari karatun nan a ƙudurce shi, abin da yake buƙata kawai yadda. Jama'a an fahimta? Ba muhalli ne na ka fito kai practicing ɗinsa ba. In kai ba mai karantarwa ba ne, baka da buƙatar wani tattaunawa ma da wani akan wannan matsalar, bal inna ma zuciyarka ake so ta yadda. An gane? Amma su masu cewa Allah yana ko'ina din ba su yadda Allah yana sama ba. A wani lokutan da kansu kuma suke ƙaryata kansu, da kansu suke ƙaryata kansu. Sai ka ga mutum ya zo zai yi addu'a sai ya haka. Ah, me kake nufi? In kai haka kana roƙon Allah, kai da kanka ka yarda Ubangiji din ya daidaita akan al'arshi. Yanzu kana ganawa da shi kai haka. Kun gane? Kuma babu wani mahaluki, ko bahaushe ai ko bamaguje ne ko musulmi ne ko wani addini yake, face daga ƙarshe idan zai ishara zuwa ga Allah yana nuna sama ne. Allah yana sama yana kallo.
Ko kurma.
Ba haka ba?
Ko da kurma ne ko.
Eh?
Kurma.
Ko kurma ne sama yake
Ko ɗan kokowa ya ce sai da na gwada ma Allah shi.
Eh. Ƙwarai kwa, eh. Haka ake yi, sai na ga nuna Allah.
Eh, ya ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani malami da na je yana ba da wannan misalin ma ya ce buwayar Allah ta sa kowa ma ya san a sama yake.
Na'am.
Za ka ji ana shugaban ƙasa kaza, shugaba kaza, shugaban sama.
Kowa ma ya sani. Ƙwarai kwa. I.
Saboda shi a sama yake, ba kai saka je kai shugaban.
Wannan shine magana gaskiya.
Buwayar Allah.
Mana fitira da Ubangiji ya halittinsa a kai. To fitira ɗin kaɗai tana nuna musu Ubangiji ya daidaita akan al'arshinsa a sama. Ina fata an gane.
Kurma ban gwada mashi sai dai kurma.
Eh?
Kurma.
To ba ga ta nan kurma aka zo da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya ce ku tsaya mata in gwada ta. Kun gane? Yace mata aina Allah. Ina Allah yake? Haka ce mata nuna sama. Allahu fi sama. Sai ta ce ni, zai ce mata ni waye? Ta ce kai ma'aikin Allah ne. Manzo Allah sai ya ce a atiqa fa innaha mu'mina. Ku yanta ta wannan baiwar mu'mina ce. Ku yanta ta. Mu'mina ce. Ya Allah ya dace da mu.
Amin.
Dan haka dai akwai rigingimun da ake yin su a babun aqida, wannan tana da gaske. Kuma kusan rigimar ana yin ta ne ta hanyar tawili da kaucewa fassarar magabata a ayoyin. Amma in ba haka ba, abin da ba aya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wani gurin ishara, wani gurin direct ma aka faɗa, a amintum man fi sama, haka ba Qur'ani ya ce. A amintum man fi sama, shin kun amince wanda yake sama an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur? Am amintum, kun ji man fi sama idan aka kuma cewa wanda yake sama, da wa ake ne?
An yursila alaikum hasiba.
An yursila alaikum hasiba.
Kun gane maganar? Duka wannan kaga balo-balo ne aka ce man fis sama, wanda yake sama. Sannan wancan hadisi da muka karanta, Ubangiji yana sakkowa saman duniya. Ta aka yi yanzulu rabbukum ila sama'id duniya, yanzulu rabbukum ila sama'id duniya. Menene ma'anar yanzulu? Yana sakkowa.
Kenan a sama.
Ai larabci ba gwaranci ba ne. Yana sakkowa. Allah yana sakkowa idan ƙarfe 3 dare ta yi zuwa saman duniya, ya rinka cigiya yana cewa ina mai roƙo na in amsa mar, ina wanda zai nemi wani abu in bashi, ina wanda zai kira ni in amsa masa. Wanda duk yake daurewa a daidai lokacin nan ya tashi ya ce da Allah wani abu, Allah ta'ala zai karɓa masa. Lokaci ne na karɓa addu'a, Allah ɗin da kansa ya faɗa a hadisul qudsi. Kun gane? Kaga yanzu daga sama. Sannan ayar da makaranta dai jiya, ilaihi yas'adul kalimu tayyibi wal amalu salihi yurfa'u. Zuwa ga Allah ne duk wata kalma mai kyau take hawa. Kaji take hawa. In aka ce yas'adu, yani abu yake hawa sama. In kai Qur'ani, in kai karatun Qur'ani daga nan gurin ina yake tafiya? Sama yake hawa. In kai zikirin Allah, sama yake hawa. Kun gane? Duka wannan wani abu ne wanda yake a fili gaskiyar lamari. Amma kada mu tafi mazhabar 'yan tawili, mu ɓata kanmu lokaci. Daga ƙarshe wannan ɗin yana bayuwa zuwa yi wa Allah rashin ladabi da faɗin kalmomin da ba su dace ba a gare shi, domin in ka ce ya cika gari, yana can, yana can, yana can, yana can. Kun gane? A madadin iliminsa, a'a, yanzu kana nufin shi. To wannan zancen ba wani sahabi da ya taɓa faɗinsa. Manzon Allah shi ya fi kowa sanin Allah. Wanda suka zauna da manzon Allah su kuma su suka fi kowa sanin Allah bayan manzon Allah ɗin. Ma'ana almajiran manzon Allah sahabbai kenan. Duk fassarar da ba su yi Qur'ani ba kaka sake kamar. Kun gane? Duk mas'alar da ba a taɓa ji a bakin su ba a babin tauhidi, kar ka sake ka faɗa. In dai sanin Allah ake zance, sahabbai sun fi kowa in ka ɗauki manzon Allah. In ka ɗauko almajiransu sun fi kowa, su ne tabi'ai. In ka ɗauko tabi'i tabi'ina sun fi kowa, haka haka haka. To wannan fassarar irin wannan tawilin na ce Allah ɗin yana ko'ina ba ma a same ta ba sai da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'i da suka kare, sai bayan karni na wajen 7 tukuna aka fara wannan tawilin a duniya. Domin yan ash'ariya ne suke yin sa, su ne yan tawili. Ina fata an fahimta. Allah ya datar da mu. Za mu dakata daga nan a yi tambaya inda akwai. An kuma babu ni in tambaye ku. Allah. Na'am.